Malam Adam Umar Aliyu kenan, wanda ya tsaya takarar majalisar wakilai daga mazaɓar Maiha da Mubi a jihar Adamawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Kuma muna tare da shi inda yake ɗauke da wasu takardu inda yake cewa an yi masa abin da ba daidai ba. Malam Adam, me ya faru ne?
To, a taƙaice abin da ya faru, bayan godewa Allah da ya kama wannan lokaci, mun je, na je na kai sunana a jam'iyyar ADC. Na kai musu, sun karɓe ni a matsayin ɗan jam'iyya. To, aka gama duk abin da ya kamata a yi. State chairman shine wanda ya kamata ya karɓi sunana daga Adamawa ya kawo nan wurin INEC a Abuja. To, da sakatarensa yana ayyukan nan.
Waye ne state chairman na ADC Adamawa?
A state chairman shine wanda ake kira Arabi Mustapha.
To, muna ji, daga nan sai mai faru?
Arabi Muhammad Mustapha.
Eh, farko ma tukunna mu koma, an gudanar da zaɓen fidda gwani.
Haka.
Ka kai kaɗai ka tsaya ko kuma ka samu 'yan hamayya kuka tsaya tare?
Ni kaɗai na tsaya.
Wato ka ci zaɓe ba hamayya?
Na ci zaɓe ba hamayya ba komai.
Akwai takardar da za ka nuna da za ta tabbatar ka ci ka tsaya zaɓen nan?
Wannan ita ce takardar.
Eh, ɗaga ta sama mu ganta sosai. A ɗan matso da ita wajen kamara. Bari mu ga an nomination form for member House of Representatives. Yauwa, ɗan candidate ɗin, ɗan ɗaga ta sama sosai mu ƙara ganinta. Name of candidate Umar Adamu. Shikenan. Mun ga wannan. Mu ci gaba da magana. Daga nan bayan an gama zaɓen me ya faru? An samu wata matsala ne?
Ba matsalar da aka samu. To, abin da muka saba shine ana ba wa sakatare sunayen 'yan takara, shi kuma sai ya tura wa nan national headquarter.
Eh, hukumar jam'iyya ko hukumar zaɓe?
Eh, a jam'iyya kai, jam'iyyar mu na ADC.
Eh, ta ƙasa.
Ta ƙasa.
Eh, na'am.
Idan aka ba su, su kuma suna da wakilai wanda suke turawa su kai wannan takardun zuwa wurin INEC. Su INEC kuma dama aikinsu shine kun tantance mutum kun kawo shi, kenan kun yarda da shi. Kun san shi gaba da baya, sannan kuka kawo INEC. Su kuma za su ce to tunda kun kawo, su kuma ba abin da ya rage sai dai su sa sunansa a cikin 'yan takara. To, sai da sakataren shi yake tura sunayen mutane. Da yawa na sani wanda suka ba shi 5,000 kacal. Shi sakatare Comrade Shehu Yohana. Shi ma ɗan takara ne kuma sakataren jam'iyya ne. Shi yake wakiltar Madagali da Michika. To shi Comrade ana ba shi sunayen mutane na turawa, ba wani matsala. Sai ya zama na cewa shi state chairman yana ganin haka bai dace ba, ya kamata shi zai dinga wannan ayyuka. To da aka zo kaina, rashin sa'a, sai wasu 'yan jam'iyya a can garin namu na Mubi suka ce suna da number state chairman. Suka ɗauki numbansa suka bani. To, sha'aninka da mutumin da bai san kan yadda abubuwa suke ba kuma bai san mutane ba. Shi wannan shi state chairman ɗin ne ban gama sanin halayyarsa yadda yake ba. To, muka soma waya da shi. Abun da ma ana yin sa a 5,000 10, ya ce min turo min 20,000. Na ce a 20,000 ai mai sauƙi ne. Na tura masa. Ya sake nema, ya sake request na biyu. Na sake tura masa. Ya sake nema na uku. Na tura masa. Ina ga na ukun ma sakataren na turawa, na ce to bari in tura maka yanzu kam. Kai ka min wannan aikin. Tun da wannan mutumin har sau biyu na tura masa kuɗi, kuma kuɗin nan ba na wani aiki ba ne fa. Kuɗi ne wanda kawai za a tashi mutum daga ainihin a sakatariyan ku na zaɓe, national headquarter inda ofishin ku yake na jam'iyyan ku, sai a ɗauki wani sai ya je ya kai wannan kuɗin, ya kai wannan takardun. Zai ɗan hau, in bai da abun hawa zai ɗan hau abun nan taxi ya kai ya je ya dawo. In kuma yana da mota ma, duk man 5,000 dai zai kai shi ya je ya dawo. Tun da shi wannan hukumar zaɓe ba a bayan gari take ba. Kowa ya san inda take. To, shikenan na ce
Wato hukumar zaɓe da ke nan Yola kenan?
A hukumar zaɓe wanda take nan Abuja.
Me ya haɗa tun da zaɓen ai an yi shi a can Maiha da mazaɓar Maiha da Mubi ne? An gama, Me ya kawo kuma maganar sai an ba da wasu kuɗi sannan a turo sakamakon zaɓe? Shin sakamakon zaɓen a mota ake ɗauko shi ne ko kuma ba jera sunaye ake a turo wa miƙa hukumar zaɓe ba?
Eh, idan aka kawo ofis na jam'iyya, jam'iyya za ta sake ɗauko wani, za ta tashi wani. A asali ma su kyauta suke wannan abu. Wannan 5,000 ɗin ma kawai ihsani ne. Ba wata jam'iyya da za ta ce dole sai ɗan takara ya kawo.
Wato ma'ana ganin daman ɗan takara ne dai ba da wannan.
Ganin dama ne ma wannan 5,000 ɗin ma suke bayarwa. To amma mutumin da ya tsaya takara don an ce ya ba da 5,000 saboda ko an turo misali sakamakon ko ta mota misali, ko kuma an turo shi ne ta misali social media misali ko ta misali WhatsApp ko wani wata kafa. Kaga ana turo abubuwan kowa zai gani kuma za a yi printing a kai misali.
Eh, to shi kenan, Alhaji Adamu, abin da muke magana ba.
Eh.
Faɗa mana menene matsalar, me ya faru daga baya, menene yake damun ka, don ka ce akwai abin da yake damun ka kan takarar.
Abun da yake damuna shine wannan bawan Allah bayan daga baya sai ya daina ɗaukan wayana gaba ɗaya.
Shi shugaban jam'iyya na jiha.
Shi shugaban jam'iyya Arabi Mustapha. A'a, na ce wannan bawan Allah me ya same shi? Sai na kira shi sau 20 sama da haka ba ɗagawa. Har na gaji, na cire tsammanin cewa wannan mutumin zai amsa wayana. To muna magana sakatare, sakatare ya ce min to shi bai da hurumi, chairman yana sama da shi. Na ce masa eh, kana da gaskiya. To shi kuma chairman ne abun da nake kyautata zato wasu sun yi amfani da shi sun ba shi kuɗi saboda kada sunana ya bayyana cikin 'yan takara. Sabili da kasancewan irin al'umma da suke goya min baya suke tare da ni. Shi ne Hausawa suka ce in ba rami me ya kawo rami? In ba suna tsoron faɗuwa zaɓe ba, me ya kawo cewa za a je a toshe wani ɗan takara, a toshe shi kada ya fito, a hana shi fitowa? In dai ka san kana da gaskiya kana yi wa al'ummanka aiki.
Ma'ana wato ba a turo sunanka ba kenan?
Kwata-kwata.
Sunan waye aka tura?
An je an tura sunan wani, wai sunan shi Hassan wane ne, ban ma riƙe sunan shi ba. Hassan wane ne wane ne Shu'aibu. Ba mu san shi a Adamawa ba, ba mu san shi a Mubi ba, Mubi South, Mubi North ba mu san shi ba, ba mu san shi a Maiha ba. M3 ɗin nan ba wanda ya san wannan mutumin. Muka ce to in dai sananne ne shi Hassan Suleiman Sha'ibu, yauwa haka sunan shi yake. Na ce ai ya kamata a ce ya fito, ya buga fastoci, ya shiga ƙauyuka, ya gaggaida mutane, ya gaida manyan gari, a san cewa lallai takararsa da gaske ne. Ba wanda ya fito. Har bayan aka manna sunayen 'yan takara aka tura ko ina kowa ya gani kamar yadda aka yi tsari bana. A PDF aka tura, kowa yana buɗewa zai ga ɗan takarar garinsu. To sai ban ga sunana ba, sai na ce waye wannan? Muka jira sati ɗaya ba wanda ya zo ya claim ya ce wannan sunansa ne. Ba wanda ya zo yake neman zaɓe ko yake neman mutane su zaɓe shi. Shi ne abun ya riƙe min wuya. Na ce to mutane kuma suna yawan zuwa su same ni. Malam, kai muna ganin kana da magana ɗaya, ku ne malamai. Kuna mana jan musallan Juma'a, in jana'iza ma ya tashi ana kiranku, ɗaurin aure, sulhu tsakanin mutane duka aikinku ne. To ya za a yi kuma ka zo ka yi magana biyu ka ce mana akwai sunanka a INEC? Ni kuma na gama bashi yarda, in ka gan shi mutum ne mai sifa, ga ya bar gemu da sauransu. Kana ganinsa ba za ka ce mutumin nan zai ƙarya ba ko ya ci amana ba. Kai bugu da ƙari ma da muke waya da shi sai ke nuna min cewa ma kamar ya nake nuna masa rashin yarda a matsayin sannan da shekarunsa da yanda ya daɗe yake wannan aiki. Ya ce min duk Najeriya ma ba wanda ya kai shi aikin zaɓe, wanda zai nuna masa sanin yanda ake yin zaɓe da kuma yanda ake cuku-cukun zaɓe. Na ce masa ni ban yi musu ba, amma ina sunana? Ya aka yi mai kai da sunana? Ba bayani. To sai daga baya zo ya kwanta rashin lafiya kusan sati 3 yana asibiti. Amma yana da akwai PA sa kusa da shi, in aka bugo waya yana ɗaukan waya a yi magana da shi. To na ce ni kan me matsala na da wannan mutumin? Sai na taso na nemo sakatare, na nemo alfarmansa. Ya bar dukkan ayyukan da yake yi na jam'iyya. Tun da shi state chairman ya zo ya tare Abuja, duk wani aiki ka san shi za a ɗaura yanzu kuma. Sannan wannan matsala da nake gaya ma, kar ka ɗauka ni kaɗai ne wanda state chairman ya taka a Adamawa.
Eh, amma naka muke so mu je.
Ƙarshe da ka zo Abuja me ya faru? An gyara sunan naka ya dawo ko ya aka ƙare?
Wane shi? Ai ya yi haka ne da gangan saboda kada sunana ya fita, kada na samu daman na yi takara. Na zo na same shi a asibiti, muka gaisa, muka masa addu'a, muka masa fatan alheri, har muka ɗauki hoto da shi muka tura a group saboda mutane hankalinsu ya kwanta. Mun ɗauka da mun zo matsalar mu ta warware. Sai ya ce mana da ni sakatare, muka ce yanzu kam tunda baka da lafiya, ka yi wa sakatare, na ce ka yi wa sakatare handing over, ka ba shi takardu, mu ga ina ka tsaya da aiki, sai mu ɗora daga wurin. Sai ya ce mana a ai ba damuwa, wannan kamin Allah ya aka sallame ni gobe zuwa jibi zan ɗauki takardu da kaina, za mu je mu gama komai, ko kuma zan neme ku na gaya muku inda muke, inda nake, ku zo ku karɓi takardu a je a ci gaba da aiki. Shikenan muka yarda, da yake mutum yana hali na rashin lafiya, kada ka takura mishi, kada ka faɗi wani magana ya shiga wani yanayi tun da bai da lafiya. Kaga yanayin rashin lafiya. Muka fito kwana ɗaya biyu aka sallame shi a asibiti. Sai ya ce mana to yanzu kam ranar Laraba ku zo ku karɓi takardu ranar Laraba, a je a ci gaba daga inda aka tsaya. Muka ce to ba laifi, wannan ya yi daidai, muka ba shi uzuri. Tun mun zo mun sauko garin nan ranar Lahadi cikin dare, saboda gajiya ma muka ce bari mu nemi hotel mafi kusa a Mararraban Nyanya. Muka je muka nemi hotel muka kwana, washe gari muka ɗan huta. Bayan la'asar muka zo muka same shi a asibiti. Muka ce chairman, mun zo ne mu gaishe ka da cikin mutunci. Muka gama muka yi komai. Ya ce mana ranar Laraba zai neme mu ya ba mu takardu. Laraba shiru. Muka kira shi a waya baya ɗaga waya. Sakatare yana nan, gashi yana ji na, na kira shi ya fi sau 10 baya ɗaga. Sakatare ya kira shi sau 19 ne ya ce min ko sau 20 ne. Ya ce shi ya yi fushi ma ba zai sake kiransa ba. Saboda baya muhimmantar da ɗaukan waya kuma baya ganin muhimmancin wanda ya kira shi a waya. To daga nan ya ce mana Laraba muka ji shiru, ya sake ce mana to yanzu kam in Allah ya yarda ranar Juma'a da safe. Bai sake kiran mu ba. Ya sake cewa ranar Litinin. Ashe ranar Litinin ɗin nan da ya gaya mana yau kenan. Ashe shi ya shirya jakansa tsaf, ya je ya sauka a Yola. Ya tafi abun shi. Kenan a nufinsa dukkan documents yana hannun shi. Yanzu haka maganar da nake gaya ma jiransa muke yi. Akwai wasu abubuwa da in babu shi a kusa za su ba mu wahala.
Wato ma'ana shi ya koma gida kenan.
Ya koma gida, yana ga zai je ya ci contract nashi hankali a kwance.
Amma Umar Adamu, in ka ce contract ai akwai zargi ne fa babba.
Ah, to yanzu tsakaninka da Allah kai Alhaji Nasiru, yanzu wannan abun in ka tsaya ka yi tunani, takarduna wata 3 da wani abu hannunsa, wata 4 bai kai ba, kuma kullum ya karɓi kuɗi a wurina ya cinye. Me kake tunani? Kuma akwai text da ya tura wa sakatare na gani. Yake ce masa fa wanin nan fa ka kula da shi, zai iya sawa kashe ka. Wanda ba sai na kira sunansa ba. Wanda in a buƙata ya kama muna da text da ya turo wa sakatare suna nan. Kenan in ba rami, me ya kawo rami da cewa sakatare kai hankali da wani. Amma ni a yanzu ba na son na kira sunan wanda ya ambata a cikin text ɗin. In buƙata ya kama lokacin da ya dace za mu faɗi wannan mutum.
Yanzu Umar Adamu, kai me kake so, wani mataki za ka ɗauka yanzu?
To ni abun da ya kamata na yi yanzu shine, yanzu ina maganan nan ne a madadin jama'a na da suke M3, Mubi South, Mubi North, Maiha, su fahimci cewa irin halin da muke ciki da irin zaluncin da mutumin nan ya yi mana. Har yake ce min ma kai fa Sheik baka san girman kujerar da kake nema ba. Na ce masa na yarda ban san girman kujerar da kake nema ba. Kai kuma da ka cuce ni fa ka ci kuɗi. Akwai maganganu da muka yi da shi na minti kusan 13. Na tura maka ka buɗe ka ji. Yake cewa daga kaina ba zai sake zaluntar kowa ba. Na ce wannan tsakaninka da Allah. Na ce ni kuma na yi alkawari yanda ka zalunce ni zan roƙi Allah ya ƙwato min haƙƙina a wurinka. Tun da ka fahimci cewa ni mai rauni ne, za ka iya ɓuya ban san inda kake ba. Za ka iya magana a waya kana ɗaki ban san ɗakin da ka ɓuya ba, yanzu kana wani gari ma ban sani ba.
To amma Umar, in haka ne me yasa ba za ka miƙa kukanka a hannun hukumar zaɓe Wataƙila in ma abun ya kai ga ɓaci, in bai gyaru ba, tafi kotu.
To, wannan mataki muke son mu bi yanzu. Tun da abu aka ce ƙarshen tika tiko, to abin da muke son mu yi kenan. Tun da mun bi duk matakan lumana, wannan mutumin ban taɓa neman sa wurin 'yan sanda ba, ban taɓa kai shi kotu ba, ban taɓa ma wani magana mara daɗi ya haɗa ni da shi ba. Sai dai yanzu kam tsakaninmu da shi sai dai addu'an Allah tsine. Saboda bai kyauta mana ba.
Amma dai kai baka tunanin za ka janye daga wannan niyyar da kai?
Me yasa zan janye? Ina da jama'a, mutane suna so na.
Shikenan, ita wannan jam'iyyar ta ADC, idan an barka ka yi takarar, kana fatan cewa kana da magoya baya.
Haba kai kuma sai ka yi tambaya, Alhaji Nasiru, ina ga da za ka shiga Facebook ka duba wane ne Sheikh Adam, ka dubi irin mabiya da nake da shi. Wasu mutane ma da ban san su ba za su je su ɗauki hotona suna printing suna raba wa mutane. Wasu ma suna shiga ƙauyuka suna bayyana wa mutane manufofi game da ni, suke cewa wannan bawan Allah muna kyautata masa zato cewa in aka zaɓe shi zai abun kirki. Yanzu da za ka tambayi wani daga Mubi ko Maiha, Mubi North ko Mubi South ko Maiha game da ni, ba sai na baka labari ba. Mutane suna son wannan tafiyan da na fara daban da magoya baya, da tun ranar farko da mutumin nan ya soma nuna min alaman cuta da yaudara da zan bar wannan tafiya. Yanzu ma mutane suka taso da ni suka ce zaman da nake bai da ma'ana. Wannan mutumin yana ta ƙarya, kai kuma ka zo ka zauna baka je Abuja da kanka ba. Abuja a nawa take? Ba ƙasan waje ba ne da sai ka nemi visa, cikin Najeriya take. Shi ne na niƙo gari musamman na nemo sakatare, na ce sakatare, ka fi ni sanin mutanen jam'iyyar nan. Mu je, mun zo mun ga national chairman, mun ga national secretary, dukkan manya na jam'iyya mun gansu. Su kansu suna kuka da bawan Allah nan. National secretary abin da yake maimaita min kullum in na je wurinsa, ya ce shi ya hana a kori wannan Arabin daga party. Saboda har akwai lokacin da national chairman ya ce sam sai dai a kore shi saboda ciwon kai da yake ba su.
Wannan da ya nuna kai dai kana nan kan bakarka wannan takarar. Akwai tsarin da yake nuna ko an yi takarar ma dai za ka ci gaba da bin wannan haƙƙin naka da kake
Wannan ai ina ganin za mu yi ta Yorubawa, ka san Bayarbe ko sau 100 sai ya je kotu. To ni kuma ina mai tabbatar maka da in ta kama zuwa kotu ko sau 1000 ba za mu fasa ba. Da ni da magoya bayana muna nan a shirye. Wannan zaluncin da aka mana ba za mu bari ba. Kuma muna kyautata zaton cewa hukumar zaɓe za ta mana adalci, kotu za ta mana adalci, kotun Najeriya.
Alhamdulillah, Sheikh Umar Adam, ɗan takarar majalisar wakilai daga mazaɓar Maiha da Mubi daga jihar Adamawa.
Mubi North da Mubi South.
Eh, Mubi ta kudu da Eh, duka waje ɗaya ne da takarar majalisar tarayya ba?
ta arewa. Eh, Mubi ta arewa da ta kudu da Maiha.
Yawwa, to yankuna uku kenan.
Garuruwa uku.
Eh, duka wayannan garuruwa uku suna ƙarƙashin mazaɓa ɗaya ne.
Mazaɓa ɗaya ne.
Ɗan majalisar wakilai.
Ɗan majalisar wakilai guda ɗaya.
Allah ya bawa mai rabo sa'a, ya sa duk abin da ya faru kuma ma ji labari.
Ka ce Allah bani sa'a dai. Insha Allah ni ina cikin masu rabo insha Allah ta'ala.
Amma in haka ne aka tuna Adamawa na ƙarƙashin PDP, bayan haka APC ma na da ƙarfi a jihar ai.
Ka rabu da su malam. In dai suna da ƙarfi, me yasa suke bin mu, suke mana bita da kulle har a je a sa wa a sayi wani chairman na state saboda wani ya fito daga wata jam'iyya, jam'iyyar hamayya, aka je aka toshe shi kada sunansa ya fita? Da su bari mana mu fito su ga ikon Allah.
Shikenan, bari mu jira mu ga ikon Allah insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.